To jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu wanda muke wa laƙabi da wasa mai kama da faɗa, wato damben gargajiya. A wannan rana ga mu a jihar Katsina. Yau za mu iya cewa muna Laraba, wanda ya daidai da 11 ga watan 12 shekara ta 2024. Ga mu a jihar Katsina. A hannun dama na muna tare da
Alhaji Mutaka Cibiri, chairman na Arewa Jamus ɓata ƙasa.
To a hannun zan iya cewa hannun dama na kai za a dace hannun haguna. Hannun haguna ne na fara magana da shi, hannun dama na fa?
Kana tare da Alhaji Barga Katsina, chairman na Gurmaɗa ɗan dambe.
To a wannan rana jama'a dai sun san akwai gagarumin wasa wanda za a fafata tsakanin Sarki Garkuwan Cindo, sarki mai tuta uku daga ɓangaren Jamus, da kuma ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren sarki mai tuta uku daga ɓangaren Gurmaɗa kai afwan, da kuma ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren Jamus. A wannan ɓangare muna tare da wakilan waɗannan 'yan wasa guda biyu. Ɓangaren dama na akwai wakilin Gurmaɗa, wato wakilin shi Sarki Garkuwan Cindo, sarki mai tuta uku. Ɓangaren haguna kuma akwai wakilin ɗan Alin ɗan Shago, wato ɗan Aliyu Ƙarfe daga ɓangaren Jamus. To wannan wasa dai akwai wato wasa ne mai cike da ƙalubale, amma ga yanda masu kallo za ku bibiyo wannan shiri namu, shirin wannan tattaunawa ko mu ce challenge, za mu ji ga dukkan alamu na ga kamar ɓangaren Gurmaɗan dai jikinsa ya fara sanyi.
A ina mun Gurmaɗa ba mu sanyi. Ba ta ɗan dambe ba kamar Garkuwan Cindo.
To malam, akwai wasa da za ka fafata tsakaninka da Sarki Garkuwan Cindo. Sarki Garkuwan Cindo dai ka san ba kan wallasa ba ne. Sai dai jamawa ana cewa a jihar Katsina kamar tun yanzu wasan gobe ne Alhamis a nan gidan damben Open Theater na Aminu na Sandambe da ke Open Theater jihar Katsina. An ce tun yanzu wai jama'a sun fara ba da kisa. Ga kai wakilin Jamus ne. Menene ya kake kallon wannan wasa wanda za a fafata tsakanin ɗan Ali da kuma Sarki Garkuwan Cindo wanda gobe ne ranar?
Salamu alaikum. Ai ni abin da zani ce a matsayina na shugaba na jama'a, ai babban jin daɗin mu ita ƙungiyar damben ta jihar Katsina, wato abin da ya sa mu ƙara ƙarfi jama'a san damben ta goben Allah kai mu. Ƙungiyar ta sha bamban da sauran ƙungiyoyi wanda za a ce ɗan dambe za ka yi dambe gobe ko ta 500,000 ko ta 300,000. Sauran ƙungiyoyin za su karya ma ɗan dambe zuciya cewa ka buga damben ka biyo ta bashi. To ita wannan ƙungiyar alfaharin da muke da ita, in miliyan ta sama to sai ta baka miliyan ɗin ka gobe. To shi yasa muke da confidence ɗin shi wannan sarki mai tuta uku, kamar da mai yana bin mu kisa biyu. To kilan Allah kai mu gobe muna fata za mu Kisa ɗaya ke mu.
Kisa ɗaya ne.
To ai da dai ka san rukaɗi da 'yan mutane
ko kamar alama ka fara ruɗiya tun yanzu.
A'a, ba ruɗu ba ne ba ai. Ai babban jin daɗin mu na san za mu kwana da kuɗin mu ga hannun Allah yadda. Goban Allah yadda. To shi yasa muke da confidence ɗin Allah da gobe sarki mai tuta uku za mu ƙara rage mai ɗaya da ikon Allah. Ɗan Aliyu Dutse, ka san shi ma kamar zamani uku yake, kamar yadda Garkuwa ta so ya zamani ɗaya dawo na biyu. To mu kuma muna cikin zamani uku tunda ba mu taɓa tafiya hutu ba. Ɗan Ali tun da ya taso yana dambe, ya yi zamani ɗaya, ya yi na biyu, ya yi ga na uku yana ciki. Sarki mai tuta uku shi kuma ya yi welcome back. To in Allah da gobe Alhamis da ikon Allah mu jama Za mu ƙara binne shi in Allah da za mu ihu yanda ba a tayani.
za ku ƙara binne shi.
Wannan gidan dambe mai albarka na jihar Katsina.
Bara mu je ɓangaren Gurmaɗa mu ji malam, ka ji abin da abokin karawa ya ce. Ya ce wai gobe sai da ka san abin da nake kallo, kamar yadda na faɗa da farko na ce na ga jikinka ya sanyi tun yanzu. Ko dai ka tambayi malamin ka ya ce ba sa'a ne?
A'a, ai Garkuwa in dai damben gasa ce ko da aljani a zo a buga. Ba zan ci ba zan rantsi ba, amma insha Allah turmin harko zai bugi ɗan Aliyu.
Turmin farko.
Turmin tashin farko. Dama ta mai kisa a gidan. Zai mai ta mai na biyu insha Allah.
Wai ana ganin cewa ɗan Aliyu nan gidansa ne.
A gidan shi ne, amma faɗuwa ake gidan. Garin sa ne, ɗan dutsen ma ne shi. Amma sarki buge shi ya buge shi gabana kan 100,000, damben 300,000. Ya buge shi lokacin tambon na dambe. Garkuwa ya buge shi kisa ɗaya mai kyau tashin farko, kuma ka mai ta insha Allah.
To yanzu kana ganin kenan gobe kamar yadda shi ɓangaren Jamus zai ce tashin farko za su binne ku, kana ganin wannan batu ba mai yiwuwa ba ne?
Haba mai gida, yanzu duk Garkuwa da ya dawo dambe wake mai tauri. Ba wanda ya buge yaro, ya buge babba, ya buge tsoho.
An ce ai ya mutu yanzu ya ɗan farfaɗo ne.
To ciki ya buge Ramadan. Ya buge Autan Mamma. Ya buge amin ga Alƙanin Bello. Yanzu ga Alu za mu cika da shi insha Allah. Yanzu nake so a haɗa mu Zazu. Shi muke jira.
Ana ganin cewa wannan wasa Wanda za a fafata gobe a jihar Katsina a wannan gidan dambe na Aminu Nasta. Dambe ne wanda an ɗau shekaru aƙalla shekara 3 zuwa 2 ba a yi shi ba. Kuma dambe ne wanda yake cika da ƙalubale, ganin cewa shi Aliyu ɗan Shago nan gidansa ne jihar Katsina. Shi kuma Garkuwan Cindo shi ma za a iya cewa nan gidansa ne saboda yana da masoya a ɓangaren Gurmaɗa. Bara mu ɗan je ɓangaren Jamus mu ji. Kana ganin cewa duk da ɗan Aliyu ana ganin nan gidansa ne, Sarki Garkuwan Cindo ma ana ganin nan gidansa ne. Akwai alfaharin da Sarki Garkuwan Cindo a tattauna da muka yi da shi, ya yi rantsuwa ya ce wallahi sai ya buge ɗan Ali ɗan Shago. Ya ce wallahi sai ya buge ɗan Ali ɗan Shago. Ya ka kalli wannan rantsuwa ta sarki?
To, ka san shi cika baki ba wai kowa ba ne ba za ka ban mashi. Ai shi sarki mai tuta uku in ba zai mance ba. Kisan da muka yi mai na nan garin na Katsina can gidan Tambol daji. Ai yana ɗaya daga cikin manya-manyan kisan da ya fara ɗauka a duniya shi Garkuwa sarki mai tuta uku. Sannan kisa na biyu kuma wanda shi Dogon Messi ya mai. To kaga dai wannan kurin cewa zai buga, kamar yadda gwanayensu na Gurmaɗa suke magana cewa tashin harko za su buge shi ɗan Ali Dutse. To shi ɗan Ali Dutse ruwa ne ba a san aikin shi ba. Sai ya fara sannan ida. Muna da alfaharin in Allah da gobe muna nasara, kamar yanzu gobe mun zama balle ma gidan damban nan wanda aka ce ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 an buɗe. To mun san duk masoyanmu na jiha jiha dambace mai alfahari wadda za ta zo, wadda dambace ake cika alƙawalinta kai tsaye shugabannin ƙungiyar damban nan. Ai abin da mu muke alfahari duk Najeriya, wannan gidan dambe na Aminu Nasta shine gidan damben da aka taho shekara 1, shekara 2, ko irin damben da ba a taɓa damba ba ta ɗore shekara 2, inda ba gaskiya ba ta yi. To mun babban jin daɗin mu gidan dambe ne wanda an zo an yi dambe Warriors ciki, an ga abin alfaharinta. Sannan an zo an yi dambaye dambaye, an yi damben miliyan 1 an ba da, an yi damben mota an ba da. To shi kuma dama abin da ke karya masoya da babban ɗan dambe, ka sa mai kuɗi ko kai mai tsauro ba a cika ba. Mu ba mu jin ba a cika ba Katsina. Gidan dambe ne ko ka zo ko baka zo ba, akwai kashiman, akwai kuɗi ƙasa.
Ana ganin cewa kamar yadda ka ce wane ya buge shi, wane ya buge, Dogon Messi ya buge shi, Dan Ali ya buge shi. Ana ganin cewa a lokacin Gurmaɗa sun ce a daidai lokacin Garkuwa ba shi da lafiya. Yanzu ko Garkuwa ya cika lafiyarsa cas, ƙarfinsa ya dawo cas. Kana ganin cewa anya za ku kai labari? Bari an ƙara dawa kanka. Ka ji abin da wakilin Jamawa ya ce.
Abin da Alhaji ya ce, to ai shi Messi mun rama Kano. Kuma da ya buge Garkuwa, Garkuwa ga tabbas bai lahiya a nan gida. Amma a Kano mun buge shi.
Lokacin da lafiyar ta zo kenan.
Duk yaro shi daɗin Garkuwa da yaro shi Messi, Dogon Messi yaro ne. Ya buge shi, ya rama. Ya buge Ramadan. Ya buge Autun Mamman. To wa rage arewa?
Yanzu bari in tambaye ka wani abu. Wannan wasan a sanin ka Adamu, akalla ma dai na ɗan yi kuskure ban tambaye ka farko. Akalla ka kai shekara nawa kana kallon dambe?
To ni wallahi na kai shekara 17.
Shekara 17.
Ina kallon dambe.
A sanin ka da dambe da kuma sanin ka da Garkuwan Cindo da sanin ka da irin damben Garkuwan Cindo, kana ganin a minti nawa damben nan za ta yi ta ƙare?
To shi dai ɗan Aliyu hanyar muce. Insha Allahu first caka ta harko, tarmin harko zai kwana ƙasa insha Allahu.
Turmin farko.
In baccin ma ka in gwada maka irin ƙwace da in yi kunya da na gwada maka.
Irin kwance da ɗan Ali zai yi.
Insha Allahu.
To.
In Allah yarda. Insha Allahu.
Abin da na manta ban tambaye ka ba shine, kai ma shekaran ka nawa kana kallon dambe?
Eh, ni gaskiya na daɗe ina kallon dambe. Saboda tun 94 nake kallon dambe. A cikin manyan gurma na kalli damben Ali Zuma da Faruk Kwanakila. Na kalli dambaye manya-manya, na kalli damben Saddam, na kalli damben Tambol, na kalli damben Aliyaru, na kalli damben Kasim Mai Kasa, na kalli damben Alimara. Na daɗe ina cikin harkar sani.
Yanzu a sanin ka da dambe da sanin ka da ɗan Ali, kaga shi Alhaji ya ce wai da ma ya kwatanta maka irin kwance ɗan Ali zai yi. Kai me zaka ce mutane ne? Kai kana ganin cewa anya na ga Gurmaɗa suna da ƙwarin gwiwa fa, kana ganin za ku kai labari ku anya? Kai kana ganin a minti nawa damben za ta yi ta ƙare?
A in Allah da Allah ba mu sa'a, ai ba mu so turmin harko mu buga a faɗi. A'a, so muke damban a biya 'yan kallo, a turmi ɗaya, turmi na biyu. Ba ta dai kwana mun san in Allah da ka san mu ba irin wa'in kisan za mu maimaita mai ba. Ai akwai kisan da sai an buge ka je ka dawo. To in Allah da gaban shi zai liddawa ya kwanta, wannan kisa ne na lumana, ba mu so a ji mai ciwo. Da ikon Allah ka zai mu garkuwa.
To masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, wannan muhawara tsakanin ɓangaren Gurmaɗa da kuma ɓangaren Jamus wasa ne wanda za a fafata shi gobe Ladi a wannan gidan dambe da ke jihar Katsina a Open Theater, kuma a ranar Alhamis kenan. Za mu iya cewa gobe Alhamis kenan ko a gidan damben jihar Katsina. Da haka za mu iya cewa masu kallo, Kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya barku a wannan gidan dambe na Open Theater da ke jihar Katsina Dikko. Kuma a wannan rana za mu so mu ga a fidda gwani kamar yadda waɗannan ɓangarori biyu suka faɗa, ɓangaren dama na Gurmaɗa, ɓangaren hagu na Jamus. Na san masu kallo za su so su ga wannan dambe, dambe ne wanda aka daɗe ba a yi shi ba. Sai dai ba zan ari bakin mai gidan damben in ci muku albasa ba. Na san kuɗin shigar dai ba yanda kuka saba shiga ba ne, dai sai kun zo ba zan ci muku nawa nawa ba ne. To sai kun zo sai mun gar ku. Za mu iya cewa tsautsayi karaya Allah ya kare ga 'yan dambe, amma faɗuwa dai ake so. Masu kallo, kamar yadda kuka saba, ni mai kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.